To masoya, ga Zazu ya zo garin jihar Kano, ya baro garin Abuja ya zo jihar Kano domin jinyar bakinsa ya samu lafiya. Kuma ya zo, gashi nan jama'a suna ta masa alkhairi, suna ta ba shi kuɗaɗe da yawa. Idan ka duba nan gaba za ka ga har Ali Kanan Bello da Aibo sarkin kokowa na Nijar shi ma ya ba shi kyautar kuɗaɗe. Ali Kanan Bello sarkin dambe shi ma ya ba shi kyautar kuɗaɗe da mutane da ƙungiyoyi da dama wanda suke taimaka masa sosai domin ya samu lafiya.
Allah ya biya jagora wuya ne. Wannan faɗan guda biyu ne kuke kallo. Yawwa.
Sannan kuma za ku ga mage ya samu shago, ya samu dogon ya samu sabon dan abin Sannan za ku ga abubuwa da dama, ku dai ku saurara, ku kasance tare da Malam Abbas TV.
Gwaran musu bayani, dan biyu ne suke kallo. Za ku ga an sa wannan, an cire wannan. To dambe ne na matasa, in wannan suka tafi shan ruwa sai wayannan su shiga, idan wannan gashi nan yana ta dukan shi, ya kusa sumar da shi.
Kuma sannan zan kawo muku fira tsakanina da Zazu akan wannan firan abubuwan da ya faru masa tsallan nan daga Abuja har ya sa ya zo Kano, za ku ji me yake faruwa.
Ya kusa sumar da shi, duka da mangari.
To Zazu dai gashi nan kuna kallon sa, Allah ya sauke shi lafiya. Muna kowa fatan alkhairi. Di Malam Abbas TV ina tare da ku. Idan kana da tambaya ko kana da wani abu da kake so in tambayar maka Zazu, kana iya mun magana, insha Allah za ka
Ya sumar da shi ba. Ya mangare shi.
Sannan za ku ga Ɗanliti ya sha alwashin ciwon sai ya gyara Zazu ba da izinin Allah, ya ce zai masa magani kuma zai goya sa bi izinin Allah ta'ala zai masa magani.
Duka da mangare.
Ciyaman Ɗan Liti Bashir jami'ar dambe ya ce insha Allahu shi zai gyara ɗan dambe domin ya san darajar ɗan dambe a ko ina yake, ko da ba gidansa yake ba, to zai masa iya ƙoƙarin da ya kamata.
Ni Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe.
Ƙungiya ta jihar Kano za ta yi wa Zazu magani bi izinin Allah ta'ala. To muna fatan alkhairi. Mutane, menene ra'ayinku akan wannan ciyaman Ɗan Liti da Zazu gabaki ɗaya?
Ya iya dambe, ya fa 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 iya dambe, subhanallah, ya fa iya dambe.
Waya kake ganin Ramadan kuwa abin ya tafi normal?
Wai wai ka ci wai tambaya mu sake ta ce mu sake ta, tsoron da muke ji.
Allah ya sa ni komai Ni ina jin haushin raunin irin mutanen nan wallahi.
Tsoron da muke ji ne.
Ban hankicin kama a cewa da dan ba mu hannu.
Eh, Rosan ma ya buga balle ya buɗe hannu. Eh, ta kira shi. Eh, ina ba na gaishe ka to ba hago da mana na ce maka fa iya dambe.
Ai yanzu a wannan abu wanda ma za a fi jin haushi shine Rafson.
Eh mana shi
Aljanin ɗalibin
Wallahi za a ce kawai shi ya tsokano shi.
Ko ba hago da mana.
Za su fi jin haushi.
Na ce maka ƙasa kenan.
Kuma haushin za
Da shi bai kama suna.
Shi fa
Shi bai gama sunan kowa ba.
Duro ɗaya biyu bai kai in za ka
Na duka.
Ko kwarkwasa fa yau. Ya tsallaka ya mai overcoat. Kiyashi mai jaye-jaye yau ya jawo kwarkwasa.
Je kan shi shago abincin gan ya gaji.
Shagon abucin gam.
Dan wani gaba. Eh, autar reza banza. Eh, bi Sama'ila.
Kai, wannan dambe.
Shirya.
Wato ƙarfinsu ya zo ɗaya fa.
Wallahi ya gaji, ya gaji.
Ya zo ɗaya sai
Yanzu za a yi.
Tsayinsu ya zo guda ɗaya. Ba wani mai ƙorafin dogon hannu a cikinsu.
Ya gaji.
Sai dai ƙarfinka ya ƙwace ka ko yanayin gasinka.
Ya gaji, subhanallahi, ya gaji.
Wato da dai autan Alƙanan Bello baya gajiya da wuri. To ba mu san me zai faru a wannan damba ba. Ga kuma shagon abucin gam nan za a sha ruwa a dawo, jaki sha duka. Wannan shawuwa ya ko kuwa a'a giyar hannu ce, ko sabon take ne wannan? Da dai na san baya zuwa shan ruwa, amma yanzu bara mu gani ya je ko shan ruwan nan fa. Yanzu ya fara shan ruwa, da baya shan ruwa.
To fa ga damban nan an ƙara dawowa, an sha ruwa an dawo tsakanin Autan Alƙanin Bello da Shagon Abucin Gam. Aiko ya fasa mai gefen ido, amma dai ana ta ƙoƙarin ya bar damban dai, kamar dai ya fusata dai.
Sama'ila, ka shirya.
An ji masa rauni, amma dai ana ya bar damban.
Jini ne gobe. Kai ga wancan Musa sai an ga jini daga nani. A jini ya yi yawa. Ya isa. Shagon abincin. Ya kai da kiyashi. Akwai wani? Eh? Akwai wani?
Wato dai gashi nan dai damban ya tsaya, amma dai ya ci gaba da tangaɗinsa.
Wura uban nan kai. A cikin wannan ne. Sauran
Wato Shagon Reza Bunza in ya auna bai samu ba, sai ran shi ya ɓaci.
La ilaha illallah. Ai kullun ka ɗaura hannunka.
Ga dai lambar nan. Shagon Reza.
Ai kullun ka ɗaura hannunka.
Biyu Sama'ila daga ɓangaren kudu.
Buhari, ka ɗaura hannunka. Yawa, saboda na ga Buhari ya ɗaura hannunsa, wancan ya kunama sai an fawa goma ba ɗaura hannu ba. Ta wani ya ɓoye wura uban nan kai. Gashe ka sai sai da wayo. Ah, wura uban nan kai. La ilaha illallah. Ana zai. Wura uban nan kai, ana zai. Wura uban nan kai, ana zai. Ana zai. Wura uban nan kai, ya mutu. Ya faɗa shi. Ya faɗa shi. Yaro bai saba ba. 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 Wura uban nan kai.
Wato fa damban ta zama kowa a cikin su ya gaji.
Illallah. Gwani ya ɓoye shagon Reza. Gwani ya ɓoye shagon Reza. La ilaha illallah. Gwani ya ɓoye shagon Reza. Subhanallahi. La ilaha illallah. Gwani ya ɓoye shagon Reza. Sauran ku rabin minti. Wai Allah. Rabo ta ci. Rabo ya ci. Rabo ya na saba shi. Ga rage shagon Reza. Gwani ya ɓoye shagon Reza. La ilaha illallah. Sauran saƙon 15. Gwani ya ɓoye shagon Reza. Gwani ya ɓoye, gwani ya ɓoye shagon Reza. Gwani ya ɓoye, gwani ya ɓoye shagon Reza. Gwani ya ɓoye shagon Reza. Ya sa bugu kari. Rau ban da ya sa biro. Ya sa biro.
Ga dai lambar nan fa.
Bi Sama'ila. A gaida su. A gaida su. Ga Brankes. Eh, ji wuju wuju ce Brankes. Nazirin Aliyu.
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wurin dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
Ga dai lambar nan, ga damban nan, ga damban nan. Ayya. Da. Shi nan dai. Komai zai iya faruwa ba. Har shagon Yalo daga ɓangaren Gurmada. Ai kullum. Kullum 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 shine daga ɓangaren Jamus. To, ayya.
Buhari Shagon Yalo.
Ya shi nan dai.
A yi kullum.
Ga dai lambar nan, ayya. Ana fa mugun doshi ba. Kuna kallo ba. Masu kallon mu. Ayya. Shi nan. Gashi nan dai. A nan ne ba. Wani zai iya faɗuwa.
Alazai, wura uban da kai, alazai, wura uban da kai, alazai, wura uban da kai, gaishe ka saki ruwa, gaishe ka saki ruwa, gaishe ka saki ruwa, la ilaha illallah. Wallahi, gaishe ka saki ruwa, ga carbi ga lofe, ga carbi ga lofe, Musa sha ruwa gare ka.
Ga damban nan an ƙara dawowa.
Ga dai lambar nan masu kallon.
Buhari Shagon Yalo a yi kullum.
YouTube yake kawo muku wannan
Ta.
Dan ba muka shekara. Kowa ya ji kowa ya sai da littafi. Na rantsa da Allah. Ai kullum. Gaishe ka ai kullum. Idan ba kai ba, wa zai yi yau? Ya yi gobe, ya yi jibi, ya yi gata, ya yi citta. Sai ka yi kullum.
Wai ba ka
Amma wannan bakin cikin wannan sunan ya ce wai a canza ma suna. Wallahi ka gani a can gidansa wa zai yi ai kullum, wa zai yi yau, ya yi gobe, ya yi jibi, ya yi gata, ya yi citta. La ilaha illallah.
Ga ya ce wai mahaukaci ka lotse ne ko ya aka ne?
Subhanallahi, ma guci ya wuce ya hau mota ɗan burin ba aikin bakin gurin uban nan gaishe ka. Wallahi Bahari da sarkin ruwa, gaishe ka da sarkin ruwa. La ilaha illallah. Wallahi na Musa da sarkin ruwa, gaishe ka. Wallahi gaishe ka da Musa sarkin ina su da ta ƙwace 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 ƙwace.
Ce a biya su.
Ya riga shi wallahi. Bai ta faɗi ba har yanzu dai. Ya riƙe mai gobe ina ya saki. Da ya daga kafan da ya wuntsila. Ga damban nan fa ta kusa ta yi kaye fa. Ina da ya ce a amarya, yanzu kuma amaryan da ya ta gagara, yanzu dole a tsaya tsakiya. Wallahi. Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. A bayan ma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wani tima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin da bai yi ne, ya kaga tsada.
Ta.